Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. A yau muna tare da Ahmad, ko in ce sarkin girki ko?
Yawwa, sarkin girki.
To shikenan, Ahmad, last time muna tare, ka yi mana girki. Yau ma gashi nan mun dawo. Menene zaka girka mana a wannan wata mai albarka da muka shiga?
So yau za mu dafa kunun madara da kuma waffles charcuterie board, ko kuma ki ce waffles platter. Tunda wancan sunan kamar ya ɗan yi nauyi.
To ya fi. Eh, platter dai.
Okay, to.
Platter dai. To jama'a, kada ku matsa ko ina, zai nuna mana yanda za a yi mana girki. Amma a yanzu na ga akan tebur ɗin akwai abubuwa da daman da ka saka. Duk wannan abubuwan na kunu ne koko da kunu da platter ɗin?
No, da kunu da platter ɗin.
To.
So for the platter muna da fruit, muna da flour, muna da siga, muna da madara, da gishiri, da kuma baking powder.
To.
Sai vanilla flavor.
Na ga wannan kuma.
Coconut milk, shi wannan na kunu ne, da coconut milk da evaporated milk da kuma powdered milk da wannan kayan kamshin gaba ɗaya. Sai plum.
Za mu sha daɗi kenan.
A sosai.
To shikenan jama'a, ku biyo mu. To jama'a, za mu fara. Kada ku matsa, ku saurare mu, ku kalle mu, sannan kuma ku zuba ido sosai, saboda in kuka maimaita wannan recipe ɗin, ku yi tagging ɗinmu, ku yi tagging ɗina, ku yi tagging ɗin Chef Ahmed. Insha Allah, sarkin girki.
Yawwa.
Yawwa, sai ana ƙarawa da sarkin girki.
Ya kamata.
To bismillah.
So za mu fara da wet ingredients ɗinmu, yanzu za mu haɗa batter ɗin waffles ɗin. So za ki sa mana ƙwai guda biyu. Da fatan dai kuna da biro da takarda da kuke rubuta measurements ɗin.
To kun gani fa. Yawwa.
So za mu sa 1 cup of milk.
Okay. Sai me?
Sai za mu sa half cup of sugar. Sai mu fara mixing ɗin shi. We use this. You mix.
Yawwa, jama'a kun dai gani.
So as she is mixing, zan sa mata vanilla flavor kamar 2 teaspoon haka.
Okay. So shi waffles ɗin ma zai taste ɗin vanilla ne kenan.
Flavor ɗin vanilla ne. Yana da nashi unique taste ɗin.
Okay. So na yi ko in ci gaba?
No, it's okay.
Okay.
So daga nan kuma za mu zuba mai.
Okay.
Let's say kamar 3 tablespoon of oil dai. Amma ni I will use my instinct.
Okay. Wannan episode ɗin dai ku tabbatar da cewa ni nake yi.
Ni ne ke koya mata. So nan muna da flour 2 cups. Za mu sa a cikin, mun riga mun tankaɗe shi.
Ci gaba?
Eh.
Ah, Ahmad ya fara nauyi fa.
Za mu sa, let's say, about half a teaspoon of salt.
Salt.
Yeah. Ko kuma just 2 pinch haka.
Okay. Kai.
Bari in kama.
Wannan na manya ne. That's fast.
Oh yes. Ba so a ga lumps a ciki, so it has to be smooth gaba ɗaya.
Sai an yi shi sosai.
Eh, you keep whisking until duka batter ɗin ya haɗe jikin shi.
Okay.
You didn't mix properly from the beginning, shi yasa yake ɗan bamu wahala.
Oh, haba.
Eh.
To jama'a.
Now that we keep mixing.
Amma fa zai yi daɗi.
So za mu sa baking powder.
Yawwa. In ci gaba?
Eh.
Amma ai gashi nan ko yayi.
Yayi. So za mu sa 2 teaspoon of baking powder.
Okay.
So in kika ɗiba za ki shafe shi haka.
Gyara shi.
This is one. Sai a ƙara ɗaya.
Okay.
So this is two. So you then mix properly.
Okay.
Idan batter ɗin is too thick, za ku iya ƙara madara kaɗan ko ruwa. Idan kuma is too watery, sai ku ƙara fulawa kaɗan.
Amma wannan kaman kana zuwa exercise ne.
Ba wani exercise. Yau da gobe ne.
Yeah. Okay.
So ga consistency ɗin da muke nema, idan ka ɗaga shi ya zama na yana dropping da kanshi.
Yana
In kuma baya ɗaguwa, it means it's watery. You didn't get the measurement right.
Okay. So wannan daidai ne.
In kuma ka ɗauko is too thick baya dropping, that means it's too thick. Haka shine daidai.
Masu kallo, kuna koya?
So mun gama da batter ɗin. We are done.
Shikenan?
Eh.
Oh, okay.
Yanzu za mu je mu gasa da waffles maker.
Oh. Ku biyo mu.
Kun san I believe in teamwork.
Okay.
So za ki ɗan sa oil, sai ki mana brushing waffle maker ɗin.
Oh, okay.
Da shi, yes. But just one za mu yi a farko. Once mun fara, shi kenan. It's okay.
Shikenan?
Eh, sai ki ɗan goggoge mana jikin shi da shi.
Oh, okay. Ni na yi tunani zubawa ake yi ba.
Ah, in kika zuba ɗin ma zai yi, but it's good. No, first it's okay.
Oh.
Just clean na saman shi kenan.
Oh, sama.
Eh, it's just kaɗan yi lubricating ɗin shi ma.
Okay. It's to clean. Wayo.
Oh,
Oh.
sorry, it's getting hot.
Ni dai wallahi. Ni wallahi. A'a.
So yanzu za mu yi scooping wannan batter ɗin da muka haɗa. Bismillah. And za mu zuba shi a kai.
Okay. Nice.
So mu scooping wani kuma.
Okay.
Mu zuba shi a kai.
Sai mun rufe.
Then you close it.
Okay.
Yeah.
Kar fa ya ƙone, Ahmad.
No. Insha Allah. So you wait for wannan green ɗin ya kawo.
Yayi green.
Shikenan ya gasu.
Okay. So yanzu sai mu je mu yi
Mu fara kunu.
To jama'a, za mu je mu yi kunu yanzu. Kamar kuma a kullum yadda nake gaya muku, kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma idan kuka yi wannan recipe ɗin, ku yi mentioning ɗin shi. Sarkin girki.
Na Afirka gaba ɗaya. So for kunu ɗin za mu fara da sa ruwa.
Okay.
Sai kayan ƙamshi. Akwai star anise. Za mu sa kamar guda biyu.
Okay. Wannan.
Sai wannan cardamom. Wannan ginger, kowa ya san wannan. Sai wannan cinnamon stick, za mu sa kaɗan.
Har da kanumfari?
Sai kanumfari, yes.
Okay. So.
Shi ma just kaɗan.
Da yawa ne? Okay.
It's good.
Okay.
So za mu bari ya ɗan yi simmering.
Okay.
Sai mu cire because idan ina shan kunu bana so ina, you know, it's stressful kana shan kunu kana ciccire wannan.
Kana ciccire su, okay.
Yawwa, so in yayi simmering muka cire, Sai mu sa madara.
Sai a cire. Okay, so in rufe kenan?
Yes, a rufe.
Okay. To jama'a, yanzu mun fara yin kunu. Kunun madara za mu yi a yau. Kada ku matsa ko ina. Muna nan muna koya, sannan kuma idan kuka gama koya, in kuka gwada shi a gida, ku yi tagging ɗinmu.
So yanzu za mu buɗe shi.
Okay.
Sai mu kwashe wannan kayan ƙamshin da muka sa.
Okay.
So that mu sha Wasu suna bari, amma I prefer in kwashe saboda mu ji daɗin shan kunun.
Wa'insu mutane suna cirewa. Okay. Okay.
So za mu zuba madaran da muka yi mixing da ruwa.
Okay, da ruwa.
Eh. Za mu iya sa ruwa sai mu ƙarasa.
Okay, to.
Wannan kuma evaporated milk ne.
Okay.
Yeah. Eh, ina needing wannan coconut milk ɗin.
In saka? In juya?
Eh, a sa. So wannan kuma coconut milk ne.
Okay.
Shi ma za mu sa shi a ciki. It makes it richer and creamier.
Okay.
Da Hausa fa.
Rich, arziki. Rich, rich, mai kuɗi kenan.
It makes it richer and creamier. A abinci me kenan da Hausa?
Okay, it makes it, da Hausa zan ce yana yin abinci yayi arziki sannan kuma yayi kauri.
To, idan dai abinci yana arziki, ku faɗa mana a comment section.
Like rich. What is rich in Hausa? Jama'a, ku rubuta mana a comment section.
So,
But seriously, me rich in Hausa?
Rich?
Arzikin.
A'a, in this, a wannan ai wani term ne daban.
To in za mu Oh.
Ai same word, different meaning. Zai ƙara mishi armashi.
Armashi and then da kauri, da garɗi.
Da daɗi, da garɗi, da komi ma gaba ɗaya.
Yes.
I don't want to waste this. Ki ɗan sa mana ruwa sai mu sa a ciki.
Okay.
Wannan ɗin ma ko mu sa duka because in an bar shi ma it's going to go waste ko?
Yeah. Saboda na san ma 'yan behind the scene ɗin, 'yan behind the camera ɗin suna nan.
Na ji wani ya ce yana jin yunwa.
Ehe.
Shi ka'idan kunun madara idan ana yi, ba a barin wurin. Because the moment kika juya idonki, Shikenan.
zai tafasa. Okay.
Za ki yi lot of cleaning. Kuma I will advise you use a big pot.
Saboda koda ya
Saboda koda ya taso ba zai yi saurin zuba ba.
To jama'a, kun dai ji, idan har kana son ka dafa shi, ka samu tukunya mai zurfi da girma. Saboda kada ya sa Ka zo ka wanke.
Ya zuba. So yanzu za mu sa plum ɗin.
Okay.
Sai mu bar shi ya dahu a ciki.
I think it's okay.
Allah, anya za a ɗan ƙara ba. Saboda kana abin nan.
Kana jin shi sosai ko?
Yawwa.
To mu bar shi dai haka.
Okay.
So za mu sa siga saboda duka ya dafu gaba ɗaya.
Okay. Na gane.
So kin ga ya ƙara yawa kuma ya ƙara girma.
Girma.
It shows cewa ya dafu. But za ki iya cirewa ki matsa shi haka, but in ba azumi ma you can eat it.
Ya nuna. In ɗan Ba na son zafi. Eh, ba na ma.
So wannan thickener ɗinmu ne zan dinga zubawa a hankali da you be mixing it.
Okay. To.
Shine zai sa kunun yayi kauri.
Yayi kauri.
Yes, to a hankali dai. Da yanda in kana son kununka da kauri zaka sa da yawa.
Oh, ya ma fara kauri.
In baka son kununka da kauri sosai zaka sa kaɗan. So is it okay?
Eh, yayi gaskiya.
Aha, so shikenan, kunun madaranmu ya kammala.
Kunun madaranmu ya kammala. Yanzu
Let's serve it.
za mu haɗe a gaba inda za mu je mu dégustation. Yep.
So yanzu ya gasu.
Okay.
Za mu cire, kin ga yanda ya yi golden brown.
Yes.
It's very hot, I know. So, bismillah. So yanzu haka za mu ƙara sa more butter, mu ta yi har sai mun gama.
Okay. To.
Majority of cooking videos ɗinki, if not all, duk wanda ya yi abincin zaki ce, ah, ya yi daɗi ko da daɗi ko kuma like it's a yes for you. Da gaske ne abincin duka yana yin daɗi ko kuma dai ganin idonsu ya sa kike cewa abincin ya yi daɗi?
I don't know how zan amsa, amma ka san sometimes because maybe I'm not a chef, but few mutanen da suka zo kitchen show ɗin, gaskiya abincinsu ya mun daɗi.
Okay, so sai kin duba kin ga ƙwararre kafin ki inviting mutum?
I'm just lucky to have the best among you guys ne.
Ga mu nan.
But gaskiya duk wanda ya zo ya yi girki, it's good gaskiya.
It's good. Okay, to alhamdulillah.
Akwai Muhammad, gashi nan, har yanzu yana santin shinkafan Chef Ma. Kwanakin baya ta yi wani shinkafa.
Last year.
Eh. So har yanzu yana tunanin wannan. So that mean irin yawancin mutanen da suka zo, we were so lucky to get irin waɗanda
A'a, kina scouting ma good ones ɗin ne dai.
I'm just lucky ne.
To alhamdulillah.
I'm just lucky.
Bismillah.
To jama'a, za mu sha Eh, kuma zan yi rating ɗinka.
Kunun madara? Yes, please do. Ai ba na tsoron inda ba ƙasa a nan ake kokowar rabon gaddama. I don't know if my Hausa is correct, sha.
To yanzu idan na ce wannan kunun, it's good. Seriously. Ba wai saboda yana gaba
On a scale of 1 to 10, rate it. Don ku ji da kyau.
Ya sa suga.
A'a. Kar mu yi haka da ku. On a scale of 1 to 10.
8.
Kun ji dai, is an 8. A food industry, a food industry da kowa ya san me 8 yake nufi dai.
8 ɗin ma da na faɗa ko?
So, it's good.
Gaskiya yana da daɗi.
So kin ce 8 over 10. Why not 10 over 10 tunda kin ce komai ya ji kuma komai ya yi?
Ahmed, nobody is perfect.
Yes, I know.
Baka ji kullum Hausawa suke cewa ɗan adam bai cika 10 ba, tara yake ba?
A'a, that will not be the reason. Ai in abu ya kai ya kai ne kawai. In bai kai ba bai kai ba.
10 is good. 10 is good. 8, it's very, very good.
Me ya hana shi kaiwa 10? Me ya riƙe 2 ɗin?
For myself. Because kaga tare muka yi girkin.
To kun dai ji, a'a, ta dai taya ni ɗan zuba abu guda ɗaya ko biyu, amma ba tare muka yi ba.
Jama'a, kada ku manta. Ku yi subscribing, ku yi following ɗinmu, sannan ku yi tagging ɗinmu.
Idan kuma kuna da tambaya, shi ma duk ku yi a comment section. Mun gode.
Ahmad.